Dukkansu ƙungiyoyi ne, wasu ma ba sa ganin ɗaya ɓangaren musulmai. Saboda haka sun yi ƙoƙarin jawo su ƙarƙashin wannan interfaith dialogue ɗin domin a tafi abu kan abu guda ɗaya, a kusanto da fahimta. To a lokacin ne aka jawo musulmi ciki. Don haka shi interfaith dialogue da ake ta magana, asali ƙirƙirarsa Catholic su suka ƙirƙire shi. Saboda haka kuma su suka zauna suka sanya literature ɗinsa, adabiyat ɗinsa, duk su suka rubuta da ƙa'idojinsa da abubuwan da ya kamata a yi. Da yawa daga cikin musulmi, ko an samu wasu daga cikin musulmi sun kai kansu domin su wakilci musulunci a wannan forum ɗin, domin an ce za a tattauna. Galibi abubuwan da ake tattaunawa, ana cewa za a tattauna abubuwan da suke common issues ne, za a tattauna abubuwan da duka mu mun yarda da su. Saboda haka za a tattauna abubuwa ne da ka yarda da shi, na yarda da shi, a ajiye abubuwan da muke da saɓani a kai. Wannan shine asalin tushen abin da aka za mu aje dukkan wani saɓani. Abin da ka yarda da shi ka je ka ci gaba da nima in ci da gaba da mu ɗauko wasu abubuwa da mu muka yarda, kowa ya yarda da su, mu tattauna a kai. Mun yarda da yancin ɗan adam, mun yarda da equality, kowa da kowa daidai ne, mun yarda da justice, adalci, mun yarda da humanity, mutuntaka, mun yarda irin waɗannan kalmomi masu faɗin gaske. Saboda haka akan su ne ake haɗuwa a tattauna. To a cikin irin tattaunawa, waɗanda suka shiga daga cikin musulmi suna san cewa za su iya samun wani abu, tun da sauran addinai an yarda da su a matsayin addinai. To suna son watakila za a yarda cewa annabi ma manzan Allah ne kuma saƙonsa sahihi ne. Amma sun rasa samun wannan. Har zuwa yanzu ba su yarda sun yi yarda cewa annabi manzan Allah ba ne kuma abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Wanda har ma daga wasu wanda suke wakiltar musulmi a tarurrukan da aka riƙa a duniya su riƙa yin fusata, su fita daga taron, su ce ma za su daina zuwa wannan taron tunda bai da wani amfani. Kowa an yarda da addinin sa, mu a ce ba za a yarda da namu ba. To abinda aqida ta inhizamiya cewa a tunda yamma su suke da ƙarfi, su suke da fawa ta arziki, ta soja, ta abin nan, saboda haka shi mai rauni ƙoƙari yake duk wani abu da za su kawo a ce a gayyace shi, shi ma a gan shi a gurin, shine kawai ya shigo da mu. Amma ka ce wai wani abu za mu tsinana a ciki, ba wani abu da musulmi zai tsinana a cikin interfaith. Wannan gaskiyar lamari kenan. Ba daidai bane ka ce duk wanda ya shiga ciki ya yarda cewa addinai ɗaya ne. Ba haka bane. Akwai waccan aƙida ta gamewa, amma ita kanta wannan mataki ne na a sa ka ka daina kishin musulunci, tunda har ta kai an yi tattaunawa, an kai ga cimma cewa a daina kiran juna zuwa ga addinin juna, duk da cewa wani sharaɗi da su ma ba su yarda da shi, tun daga yan mission nan kullum shigowa suke ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da sauransu, suna shiga ƙauyuka, suna kaiwa taimako, suna kiran mutane zuwa ga addininsu. To kai an ce ka dakata, tun haka ba zama ba ne na a tattauna a ce wane ke da gaskiya, a yadda da gaskiyarsa, wane ba da gaskiya abin nan. Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga a tattauna. Saboda haka shi tattaunawar tsakanin addinai wani abu ne mai kyau, tunda asalinsa annabawa duk abin da suka yi kenan. Allah ya ce a yi zauna a tattauna, wala tujadilu ahlul kitab illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum. Saboda haka akwai wannan. Allah ce qul ta'alu ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce qul ka ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ta'alu, duk ku zo mu haɗu, ila kalimatin sawa, mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya, mu da ku guda ɗaya, duk ku zo mu haɗu. Wannan shine interfaith na gaskiya, interfaith dialogue na gaskiya. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mu daina bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa komai ko mu haɗa kowa da shi, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙa ɗaukan wasu iyayen giji suna bauta musu ba Allah ba. In sun yarda da wannan shikenan, sai a zo a tattauna akan waɗannan ƙa'idojin. In ba su yarda da shi ba, to ka ce mu ku shaida mu musulmi ne. Wannan shine abin da ake cewa interface na gaskiya wanda annabawa duka suka yi.
Akan wannan babu wata ƙungiya ta interfaith ko wata center ta interfaith da take gudanar da interfaith akan wannan, babu ita, babu ita. Akwai kuma wani abin da tattaunawa ce ta zamantakewa, abin da ya shafi duniya kawai, ba faith ba, abin da ya shafi wata matsala ta zamantakewa wanda ake cewa peaceful coexistence, mu zauna tare zaman lafiya. Wannan da Larabci suna cewa at-ta'ayushu silmi. Wannan ba shine interfaith dialogue ba, ba shine interfaith debate ba. Wannan abu ne da ya shafi rayuwa tamu ta duniya. Muna da matsalar wuta a yankinmu, muna da matsalar ruwa, muna da matsalar tsaro. Gurin ya haɗa da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana cikin wannan matsalar. Mu zo mu tattauna yadda za mu samu ruwa, yadda za mu samu tsaro, yadda wannan babu laifi. Amma wannan an kukula ai ba faith ba ne, ba magana faith ba ake yi, magana ce ta rayuwa, kuma kowaye zaka tattauna da shi akan haka. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahuda wanda ya zo ya samu a duniya, abin a Madina, ya zo ya zauna da su lafiya, ya aka saka takardar da za a zauna lafiya, sai da suka karya doka ne sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Kuma wannan shine ya kamata a samu a ko'ina inda za a samu musulmi da wanda ba musulmi ba. Tarihin musulunci ya nuna cewa an samu gamayyar zamantakewa da wanda suke musulmi da wanda suke musulmi ba. Amma kuma wannan zamantakewa tana nufin kyautata wa juna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah baya hana ku game da waɗanda ba su yaƙe ku ba akan addininku, ba su kore ku daga gidaddajinku ba, ku yi musu alheri, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Allah shi ya ba da wannan ƙa'ida ta zamantakewa mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa a zauna a kyautata wa juna. Amma shi kyautata wa juna ba shi yake nuna cewa in saki nawa addinin ba ko in tilasta ka ka saki naka. Nawa addinin na zan ci gaba da riƙe shi, kuma zan ci gaba da karantar da addini na, kuma akan addini na ɗin duk abin da ya kawo zan yaɗa shi. Wannan shine interface da ake abin da shine zamantakewa, peaceful coexistence da ake magana. Wannan shine a samu zamantakewa ta zaman lafiya. Albirru wal ihsan, kyautatawa ga wanda ba musulmi ba, ba shi yake nuna cewa addinin naka kuma zaka sake shi ba. Saboda haka yawanci abin da yau ake kira interfaith dialogue, ko dai ka samu magana ce ta tattauna sha'anin duniya kawai, amma an ba shi sunan interfaith dialogue. Wannan ba interfaith dialogue ba ne, a kira shi wani negotiation ko wani abu irin wannan, wata tattauna ce da kowa ma za ka yi. Sai kuma waɗanda su kuma suka zarme a ciki, suka yarda da abin da waɗancan suka gina interface ɗin a kai, na cewa a daina da'awa, tunda shi interface ɗin ka daina kira zuwa ga addininka, mu yarda da wasu abubuwa mushtaraka common tsakaninmu. To wanda ya yarda da wannan kaga ya zubar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai kira zuwa ga musulunci to ba ta hanyar interface zai yi ba, zai dawo ya kafa mimbarin sai kira mutane, ko yayi irin tattaunawa interfaith debate irin wanda su Deedat suka yi, inda za su zo su faɗi kuskuren kurakuran da suke cikin wannan addini, kuma a samu da yawa sun musulunta. Asali su Catholic Church ba su ƙirƙiro da wannan interface ba sai ganin irin baya da suka ci. Kamar yadda aka sani, tun daga boran da aka yi saura Faransiya, ya zanto al'ummar yammacin duniya sun ainihin watsar da sha'anin coci, sun zubar da su, saboda sun yi wata rayuwa a Middle Age ɗin, sun rayu a ƙarƙashin mulkin mallaka na malaman coci. Halal shine abin da suka halatta, haram shine abin da suka haramta. An daina maganar abin da ya zo a cikin littafi mai tsarki, abin da su suka gani.
Saboda haka suka shiga bautar da mutane. Lokacin da aka yi bore na neman yanci, na neman daidaito, na neman adalci, sai zanto an zo da aƙidar secularism, secular system, cewa ba za a shigar da addini cikin harkar siyasa ba. Saboda haka tun daga lokacin aka ture malaman coci guri guda, ya zama na ba a damawa da su a harkar mulkin jama'a, bayan kuma da su ne komai yake hannunsu. Saboda haka aka ture su guri guda. Haka addinin ya ta ci baya, musulunci kuma ya taso da ƙarfi, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Saboda mai za su yi su da martabar su shine su jawo musulmin su ma a daƙile su, su daina da'awar. Saboda haka kai ba kai ka ci riba ba yayin da ka shiga ƙarƙashin wannan mazallar, kai baka ci riba ba, tunda addinin ka ba shi kake yadawa ba. Ba wanda yake zuwa wannan gurin taron wai ya tashi ya yi bayanin aƙida ta musulunci, ya faɗi abin da yake ya saba mata a cikin sauran aƙidu, babu. Sai dai a sha lemu, a sha Coca Cola, a sha abin da sauransu. Sai dai abin da muke so mu jaddadawa jama'a, da yawa daga cikin matasa wasu sun ɗauka duk wanda aka ce wannan yana interfaith to ya yarda a gwama addinai, saboda haka ya kafirta. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai da yawa waɗanda su dai wannan maganar zamantakewa ita ce ta kwashe su, a zauna lafiya, a daina rigingimu. Wasu kuma suna zuwa da inhizamiya, wato sun rushe daga ciki, saboda haka suna zuwa kamar za su ba wa musulunci kariya. Ana tuhumar musulunci shine addinin ta'addanci, addinin shan jini, addinin rashin zaman lafiya, addinin kaza, addinin da yake wulaƙanta mata, yake kaza. To bari su je gaban waɗannan su kare musulunci, sai su nuna wa musulmi cewa a musulunci ba haka yake ba. To ba su san cewa, ko ma sun sani sun manta, ba zan ce ba sani ba. Su waɗanda kake gabansu kana ƙoƙarin ka nuna musu addinin musulunci ya zo da girmama mata, ya zo da kaza, ya zo da kaza, abinda suke yi na tuhumar addinin musulunci ai da gangan suke yi, ba wani abin da suka gina shi akan haƙa'iq ba, ba fact ne gare su ba, abu ne da suka gina shi akan zalunci. Saboda wanda yake maka ƙazafi ne kake ƙoƙarin wai ka nuna masa gaskiya, wanda daman ya san ta, ba wai bai san ta ba. Saboda ka fito ka gaya wa mutane kawai, ka manta da wannan sha'ani. Saboda ka kira na ga ƴan uwa matasa, a daina cewa duk wanda ya yarda da interfaith to kafiri ne, ko ya yarda cewa duk addinai gaskiya ne. Ba haka ba ne. Lalle kam wannan yadda tafiyar ta taso, ga duk wanda ya karanta kafuwar shi interfaith dialogue ko interfaith wani abu daban, wannan za a san cewa daga Catholic Church ya fito, kuma su suka sanya tsarin sa, kuma har zuwa yanzu din su ne ogogin abin. Kuma duk inda aka kafa wannan zaka samu hiwar ne, ba na a tabbatar da wani gaskiya ba kamar irin wanda annabawa suka yi ko Allah ya ce ta'alau, ba irin shi ba ne. Hiwar ne kawai na azamantakewa, don mun yarda kai mutum ne, ni mutum ne, kowa mutum ne. Mun yarda kai kana buƙatar adalci, ina buƙatar adalci. Mun yarda mu zama daidai wa daida. Mun shine akan abubuwan da ake tattauna. Kaga wannan ba shine abin da ake so musulmi ya bata lokacin sa kai ba. Mu musulunci da duk wani abin da muke buƙata muna da shi, kuma muna da inda muke tallata shi. Ba buƙatar sai mun shigo ƙarƙashin wani yana mana jagoranci wanda shi ko ba wannan ne manufarsa ba. Daga ƙarshe ina mana maraba da zuwan tsohon gwamna na jihar Bauchi, Dr. Ahmad Adamu Mu'azu, Walin Bauchi, wanda yana tare da mu kuma ya saba zuwa wannan majalisi ya kawo mana ziyara. Muna masa fatan alkhairi, muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya mai da shi lafiya kamar yadda ya zo lafiya. Muna kuma godiya da shi da tawagarsa gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.